Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana kashi na 10. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari kam su Ramla sun ga tsiya a lab inda muka zo na samu gefe ɗaya na zauna fuska na a cune. Ba mata magana ba balle sauran 'yan lab ɗin. Su Ni'ima ma suka zo nake kallon inda suke. Ina ji suna tambayar Ramla me ke damuna ne, ta ce ita ma tun da na zo aka ta same ni. Har muka tashi a ranar ban kalli inda suke ba. Sun yi magana sun yi tsokanar duk a banza. Muna fita na fara ƙoƙarin wuce su. Ramla ta yi saurin tare ni tana rarata. Wai dalla malama, me kike wani yasga mutane tun ɗazu? Ni ma na rare ta, ban sani ba dalla ba na hanya. Ni'ima ta matso ta ce, in dai a kan zancen Fahad ne, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi da na san abin da zai ɓata miki rai da ban bashi namba ɗin ba. Ki yi haƙuri sista, kin ji? Na ajiye numfashi na tare da kallonta. Ni fa ba shi namba ɗin da kika yi ba ne ya fi bani haushi. Sai zuwa da kika yi kina yaɗa sirri na a wajen baƙi. Saboda Allah me na zuwa kina gaya mishi wai ina son wani baya sona. Sai fuskar tausayi, ni ma na san ban kyauta ba. Da gaske ban san lokacin da na gaya mishi ba wallahi. Hira ce ta yi hira kuma na saki baki ina ba shi labari. Amma don Allah ki yi haƙuri. Na ce shi kenan ya wuce, ta rungume ni tana ‘yar dariya. Thank you Sisi. Na rari Ramla na ce ke kuma ba za ki bani haƙurin ba ne? Ta zaro uji ido waje. Ni kuma me na yi? Na ce waye ya gaya su Ni'ima cewa ina son Muniru baya so na idan ba ke ba? Ta taɓa baki. Daɗinta ma ba ƙarya na yi ba. Na yi murmushin yaƙi, zan ga ranar da Ramla za ta yi abu kamar irin kamilan macen nan. In a kan zancen Munir ne. Saboda ita wani mugun haushinsa take ji. A ganina Allah ne ya ɗora min son Munir ba ni na ɗora a kaina ba. Da haka dai muka shirya muka hau hira har Malam Bala ya zo muka tafi har su Ni'ima ɗin za su je gida su ga jikin Abu. A can muka tarar da su Anti Rahina su ma sun zo, nan muka wuni da su ta har yamma ta yi kafin suka tafi. Tun daga ranar kuwa ban sake ganin kiran wayar Fahad a wayana ba. Satin Abba 3 yana jinyar ƙafar shi kafin ya warke ya fara fita harkokin shi. Na je gida weekend muka je Malumfashi. Malam Inuwa ƙanin baban su Dadi ya rasu. Kakannina na ainihi sun jima da rasuwa ban yi wayo na ganni da su ba. Shi ya sa su Hafsi suke burge ni ba kaɗan ba. Ina da kakanni ta kowane fanni abinsu. Wato na ji daɗin zuwa Malumfashi wannan karan ba kaɗan ba, cousins ɗina duk sun dawo daga makaranta. Wasu hutu suka zo, wasu kuwa sun zo gaisuwa ne. Nan muka haɗu muka yi ta yawace-yawace da ziyara. Har ban so Lahadi ta yi ba. Haka dai muka yi sallama da dangina muka wuce gida. Muna isowa ne kuma na wuce Kano saboda yamma ta yi, don haka a gajiye likis na isa gida. Babu abin da na iya tsinanawa, ina gama sallah na bi lafiyar gado sai da gari ya waye. Mun je lab Ramla take bani labari wata 'yar ajinmu za ta yi aure wannan satin. 'Yar Kano ce, ta tambaye ni zan je, na ce mata ai dole ne. Sahiba mutuniyarmu ce sosai. Tun a ranar na kira Dadi na faɗa mashi ba zan samu zuwa weekend wannan satin ba saboda abokiyar karatunmu. Ya ce shi kenan, Allah ya kai mu wani satin. Na shiru ban kashe wayar ba, tuni ya fahimci abin da nake nufi. Kuɗin anko ko? Na ji ya tambaye ni.
Na saki murmushi mai sauti, wato Daddy ya karance ni kamar bayan hannun shi, ya ce, "Zan yi miki transfer nan da 'yan mintuna." Na ce, "No to Daddy, na gode, Allah ya bar min kai." Ya yi dariya tare da cewa, "Uwata kenan." A ranar muka shiga kasuwa muka sayo ashobin biki. Muka biya ta wajen tela Ramla muka ajiye ɗinkin. Ranar Juma'a muka je salon aka mana wankin kai da kitso. Ni har ƙunshin hannu aka min. Dama gani da son lalle kamar me. Ya kuwa yi min kyau sosai. Sai da Ramla ta ga na nuna wai take cewa da ta sani da an mata ita ma, na kuwa dinga yi mata dariya. Daga nan muka yi shatar taxi muka wuce gida. Sai da muka ajiye ta kafin muka wuce. Ina shiga falon na ci karo da buhunan dankali. Plantain ne, kayan marmari da su doya. Tunda na gani na san cewa Abu ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa Ibadan taron doctors na faɗin Najeriya. Allah ya taimaki rayuwata na mishi text na gaya mishi za mu biya ta salon daga lab. Yau da na shiga uku na ai. Na taimakawa Harira muka kai kayan kicin. Muka ajiye sa inda ya dace kafin na wuce ɗakina na yi sallah. Ina zaune Hafsi ta leƙo ɗakin ta ce in fita mu ci abinci. Ba ma na jin yunwa amma haka dai na fita dan na san ba ni da wani excuse ɗin badawa. Na ɗauki gyale mai faɗi na ɗora a kan doguwar rigar jikina. Ba na yarda in fita daga ɗakina ba tare da mayafi ba matuƙar na san Abu yana gari. Sai dai kuskure. Suna kan dining table a zaune Abu na fara hangowa sanye yake da shirt ɗin Casey Brown da baƙin jeans. Ya ƙara wani irin kyau na musamman. A kwanaki 6 ɗin da na yi ban gan shi ba. Na tafi da ɗan ɗokina na durƙusa na gaida shi. Shi ma cike da fara'a ya amsa min. Na gaida Anti Mubina kafin na ja kujera na zauna muka fara cin abinci. Da muka gama Abbi ya fita, anti ta wuce ɗaki, mu kuwa muka zauna a falo muna kallo har wajen ƙarfe 10:30. A lokacin Abu bai dawo ba. Na kashe kayan kallon, kowannenmu ya nufi ɗakin shi ya kwanta. Wajen ƙarfe 3 na dare na farka, kishi ya dame ni sosai, nake kamar numfashi na zai ɗauke. Dole na farka daga daddaɗan barcin da nake yi. Gidan dama duniyar gaba ɗaya ta yi shiru kamar babu mai numfashi. Babu ko ƙarar fanka saboda an ɗauke wuta. Fitilar wayana na kunna na lalubi gorar ruwan da na saba shiga ɗaki da ita kullum saboda na sani da buƙatar shan ruwa wani lokacin, sai dai babu. Da alamu na manta ban shiga da ita ba ranar. A hankali na buɗe ƙofar ɗakina na fito na fara tako a hankali zuwa kicin kamar wadda za ta je yin sata. Daidai ƙofar ɗakin Anti Mubina na jiyo kamar alamun sautin tashin maganganu. Ban san dalilin da ya saka ni ƙara kasa kunne ba. Murya Abu ce take tashi kamar cikin fushi. Yana ta yi wa Anti Mubina magana. "Kin san yaushe rabona da ke? Kina ma ƙirga yawan kwanaki kuwa? Me yasa ne? Me yasa ne za ki dinga yi min haka? Ba kamar yadda kowane namiji yake samun kulawa daga matar auren shi ba, ni ba na samu. Na tambaye ki," ya fara lissafa, "Mubina, idan ma wani laifin ne miki ya kamata dai ki samu mu manta da komai mu rungumi rayuwar yaran mu haka nan." Tsaki na ji ta ja, "Ka ce duk abin da za ka ce Ibrahim, ba damuwa ta ba ce. ‘Ya'ya da kake magana a kansu ina ga ai bai kamata ka sako su ba. Kai ka ce kai ka ba da lokaci ai a kai ka ce a haife su. Ni ba ni na ce a haife su ba. Kai ne ka ce za ka kula da su. Me haɗina da su?" Shiru na tsawon mintuna 2 ya wuce ya kunne a sanyaye. "Abu, wannan lokacin haƙƙina fa kuma Mubina yake tambaya. Ni fa kaga ka dame ni ka hana ni barci saboda tsabar fitina da jaraba a ƙyale mutum ya yi barci ma cikin kwanciyar hankali ba za a yi ba." Amsar anti kenan. Cikin ɗaga murya ya ce, "To shi kenan, wannan ɗabi'un naki na gaji da su.
Dole ki gyara halinki, idan kuma ba haka ba. Katse shi ta yi ta hanyar sakin dariya. Idan ba haka ba za a ƙara aure, to ka je ka yi mana. Ko da can ma hakan bai dame ni ba Ibrahim. Balle yanzu ka gane, Allah ya sa matan duniyar nan za ka auro, ni bai dame ni ba. Don Allah ni yanzu ka fita ka bar min ɗaki. Ina so na yi barci. Ina jiyo hucin da ya dinga fitarwa a fusace kamar zuciyar shi za ta fito waje. Cikin wani irin murya ya ce, "Zan shayar da ke ruwan mamaki ko Mubina?" Cikin murya ko in kula ta ce, "Ina jira na gani." Ta ɗaga kafaɗa ma a lokacin. Daga nan na ji ana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin nata. Askwana na faɗa bayan labule tare da saka yatsa. Na danne saitin wajen da ke samar da hasken fitilar wayata. Yana fitowa ya mai da ƙofar ɗakin da ƙarfi ya rufe, ji kake ɓam. Ina jin lokacin da ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga. Sai da na ba shi kyawawan mintuna 10 kafin na fito daga maɓoyata na faɗa ɗaki. Ruwan da ban sha ba kenan na koma kan gado na kwanta. Zuciyata fal cike da tausayin ma'auratan. Me ke damun rayuwar aurensu ne haka? Da ƙyar na samu na sauka daga kan gadona ganin na gaji da juye-juyen barci ya ƙi zuwa. Misalin ƙarfe 9 kenan na washegarin ranar Asabar. Na fito daga ɗaki na sanye da wandon sport da rigar shi cotton ruwan madara. Na ɗaura hular beni a kaina wanda ta nannaɗe gashin kaina na saka a ciki. Mamaki na fara yi a cikin falon, hannuwa na sanye cikin aljihun wandon. Na tsaya a ƙasan staircase ɗin da ke falo. Tunda nake a gidan ban taɓa hawa saman ba. Jifa-jifa dai nakan ga ko dai Abu ya hau ko kuma yara sun sauko, kuma ban taɓa tambayar me suke yi a wajen ba. Wani lokacin na fara taka ina hawa saman tun kafin ƙarasa na saki baki ina kallo. Wato dai ɗaki waje ne na motsa jiki irin amusement park ɗin nan. Kayan wasan yara kala-kala da different type of machine ne birjik. Wasunsu na san su, wasu kuma ban san su ba. Saboda wani lokacin ina ɗan zuwa gun motsa jiki lokacin da ina gida. Na fara zagaye wajen cike da mamaki. In Abu wato nan yake zuwa ko? Kan dip station na fara ƙoƙarin ɗagawa, amma ko motsi da alamun ya fi ƙarfi na ne, don haka na sauka. Daga bayana na ji an ce, "Me yake yi a nan?" Da sauri na juya. Yana tsaye a jikin wata ƙofa sanye da kayan sport. Ya rataye ɗan ƙaramin tawul a wuyan shi. Na durƙusa da kaina ƙasa cikin rashin abin cewa ya fara takowa a nutse har ya zo gab da ni. Ya jingina da station machine ɗin. Jin ya yi shiru na san sauraron amsar da zan bashi ne yake yi. Na ce dama kawai na zagaye ne sai kuma na ga na shigo nan. Ya ce, "Wannan shine karonki na farko ko da kika shigo nan?" Na gyaɗa kaina. Ya ce, "Na ga alama. Kina son ki motsa jiki ne?" Da sauri na ɗago ina kallon shi. "Sosai ma Abu. A gida ma ina zuwa gym ranar Asabar." Wani irin kallo yake mata irin babu shiri na kama bakina na ɓame. Na durƙusa da kaina ƙasa ina jin ƙafafuna suna ɗan rawa. Ƙoƙarin fita ya fara yi yana cewa, "Sai ki ɗan motsa jikinki ko? Ni zan sauka ƙasa. Amma lallenki ya yi kyau sosai." Na yi murmushi ina ƙara kallon hannuna, ni kaina na san lallen ya yi kyau sosai. Yana fita na fara wasa da ƙarafa sai wajen ƙarfe 10:30 na sauko falo. Break na yi na koma ɗakina. Sai lokacin na ji gajiya da barci sun tarar mun na kwanta. Kiran wayar Ramla ne ya tashe ni daga barcin da nake yi. Ta ce ga ta nan ta shigo layinmu. Daga amsar ɗinki in fito waje, na tashi da sauri na ɗora hijabi a kan kayana na fita. Abu da mai gadi da wani maƙwabcin Abu suna ƙofar gida akan ɗan benci suna hira.
Na gaida su ina tsayawa sai ga ta cikin Napep ta fito. Ta biya mai Napep ɗin ta gaida su Abu kafin muka shige cikin gidan. Muna shiga ta fara jefo min tambaya a rikice. Ke wancan gayan waye? A nan yake zaune? Cikin alamun tambaya na cewa kenan. Ta ce wani farin gaye haka da jallabiya baka a jikin shi. Dariya na kwashe da ita na ce wai dama baki san Abu ba, duk abin nan da ake yi, Tetris da gaske wancan ne Abu? Na gyaɗa kai, na gyaɗa mata kai. Ya Allah, gaskiya kyakkyawa ne. Daidai yana da dan dai yana da mata wallahi. Duka na kai mata ina dariya, da ba shi da mata sai ki me mara mutunci, kina da mijin aure a hannu dai. Ta turo baki. A ɗaki na muka zube ta fito da kayan su, sun yi kyau sosai kayan. Sai dai rigar ta yi shomi da yawa. Na faɗa cikin ƙorafi ina ƙara juya rigar. Ta harare ni, to shi kenan malama. Ina cewa gyale za ki saka ko? Na turo baki kafin na ɗaga kafaɗa sama. Wajen ƙarfe 4 muka isa wajen shagalin bikin, tuni an fara shagalin. Yawancin 'yan makarantar mu sun je, abin an jima ba a haɗu ba. A nan muka haɗu aka yi ta hirar yaushe gamo ana hotuna. Ana gama sallar isha'i aka fara ɗaukar mu zuwa wajen dinner. Mun sake wata kwalliyar cikin doguwar rigar gown ta anko zuwa dinner. Purple ce sai rose head maroon color da heel shi ma maroon. Sai 'yar ƙaramar jaka maroon. Mun sha kyau abinmu kamar ka sace mu. Mun fito muna ƙoƙarin shiga mota zuwa wajen dinner. Na ci karo da Bilyamin abokin Munir. Da mamaki ya min magana, na juyo ina kallon shi. Ni ma mamakin ne ya kama ni. Kafin muka gaisa da shi yake gaya min angon abokin shi ne. Ya kalle ni tun daga sama a ƙasa ya ce, amma kin yi kyau sosai Nafi. Na yi murmushi sosai har da fari. Ya ce na ga kina yawo ke kaɗai, zan iya roƙon alfarma ki zama date ɗina na yau kawai? Na ce eh, ba matsala. Na kira Ramla ta zo muka shige mota abinmu muka wuce. Muna tafe muna ta hira har wajen dinner, wajen ya tsaru. Sai sautin kiɗa ke tashi, muka samu waje muka zauna. Amarya da ango ana kan high table an fara shagali. Ƙawayen amarya suka fito fili muka ɗan taka rawa da liƙi muka koma wajenmu muka zauna. Ana ta shagali har ban san lokacin ya tafi ba sai da na ji ƙarar shigowar message a wayana ta hanyar vibrating na ɗaga. Ƙarfe 10:30 gabana ya yi mummunan bugawa, na duba message ɗin Abu ne. Kina ina? Na miƙe da sauri jikina yana rawa. Su duka suka juyo suka kalle ni. Ramla ta ce me? Cikin rikicewa na ce Abu gida zan tafi. Ya ki jira a tashi mana don Allah. Kin ga fa sauran mutane suna nan. Na ce no Ramla. Abu yanzu ya yi min message, na san ma sai na sha faɗa yau. Ta kalle ni sosai sosai, to sai me? Ina ce ba daddy ba ne. Na san ko daddy ne ba zai miki faɗan kin yi dare wajen dinner biki ba. Na girgiza kai, baki san Abu ba ne Ramla. Bilyamin don Allah ko za ka taimaka ka miƙa ni gida. Babu nisa daga nan. Na maida maganar ga Bilyamin don na san idan na ce zan tsaya fahimtar da Ramla za mu iya kwana a wajen ba ta fahimta ba. Ya miƙe yana lalubar makulli a cikin aljihun wandon shi ya ciro key ɗin ya kalle ni, mu je ko? Na yi wa Ramla sallama da wasu daga cikin mates ɗinmu da ke kusa da inda muke. Muka tafi. A cikin mota Bilyamin yana jana da hira amma sam hankalina baya wajen ko kaɗan. Da kwatance ya yi fakin a ƙofar gate, na buɗe murfin motar na fita, shi ma ya fita. Na zagaya ta gefen shi na ce to Bilyamin ka gaida gida, na gode da ka ni. Ya ce kar ki damu. Me za a ce wa mutumin ne? Na ɗan yi murmushi na ce ƙyale mutumin nan naka. Kwana biyu shiru amma bai neme ni ba. Ya dariya ya ce to sai da safe. Sai da na shiga cikin gidan kafin ya tashi motar ya tafi. Baki na ɗauke da addu'a da komi na shiga falon. Babu kowa a ciki, da sauri na shige ɗakina na rufe. Na tuge ɗan kwalin kaina na zauna a gefen gado ina ajiyar zuciya cikin samun relief.
Wayata ta ɗauki ƙara, ganin sunan Abba a jiki sai da na yi kamar kar in ɗauka. Na dai daure na ɗaga na kara a kunnena. Tun kafin yi magana muryar shi ta doki dodon kunnena, a fusace yake maganar. Wato Nafisa, kin raina ni ko? Ƙarfe nawa na kafa miki dokar dawowa idan kin fita? Jikina ya yi sanyi, na ji dama ban je wajen dinner ɗin nan ba. Ran Abu bai ɓaci saboda ni ba. Na ce, "Abu, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi dinner ɗin ne ba a fara da wuri ba." Ya ce, "Sai kuma aka ce dole sai kin je wajen dinner ɗin ko? Ko za ki kai ƙarfe 12 ne a wajen ko?" Na girgiza kai kamar yana gabana, ya shiru. Har ina murna ya gama faɗan shi, sai kuma na ji ya ce, "Waye ya kawo ki yanzu?" Na ce, "Bilyamin ne, ɗan makarantar mu ne." Ya ce, "Ɗan makarantar ku? Kawai saboda yana ɗan makarantar ku za ki kwashi ƙafa ki shiga motar shi? Babu tsoron komai a matsayin ki na ɗiya mace?" Na yi saurin cewa ai abokin, sai kuma na shiru, harshe na ya yi min nauyi sosai na kasa faɗar kalmar. Shiru ya biyo baya, bai yi magana ba, ni kuma na kasa ƙarasa abin da ni niyyar faɗa. Ya ce, "Shi kenan, na ji." Ya ce daga can a hankali kamar ba shi ne wanda yake ɗaga murya ba. "Good night," ya kashe wayar ya faɗa. Na bi wayar da kallo cikin sanyin jiki. Da ƙyar na iya ɗauka sauka daga kan gadon. Na cire kayan jikina na sa na bacci na kwanta. Juyi kawai nake yi, na kasa barci, na rasa abin da yake min daɗi a cikin raina. In normal sense na san cewa da a ce wani ne ya min ihu daga muryar da Abu ya min yau, sai na ji ɓacin rai saboda ni fa na ni kawai mutum ya dinga nuna yana da control a hannuna. Abin da na san cewa ko gida nake, Daddy ba zai min kwatankwacin faɗa da tuhumar da Abu ya min ba. Eh, Daddy zai min faɗa, amma ba cikin lumana da nasiha zai min, ba irin na Abu ba. Amma me yasa? Me yasa ko kaɗan ban ji cewa Abu bai kyauta ba cikin raina? Na juya ɗaya gefen ina kallon wani frame ɗin hotonmu ne ni da Hafsi. Ni na ɗauke mu, ya yi min kyau sosai, shi yasa na je aka wanke min shi. Abin gaba ɗaya ya ɗaure min kai a lokacin. Kwata-kwata ma na rasa a wani matsayi na ajiye Abu, balle in yanke hukunci. Ko da yaushe mafarki na wai in yi mafarkin inda na ajiye shi cikin abokanan baba, to amma idan ba abokin babana ba ne, to shi waye? Da waɗannan tunaninnikan barci ya ɗauke ni cike da waɗansu irin mafarkai marasa kan. Ranar har so na yi in makara sallar asubahi. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yi sallah, ina gamawa na koma na sake kwanciya. Yatsun ƙafata na ji ana ja. Cikin barci na janye ƙafafuna na maida su blanket. Tare da ƙara ƙanƙame filo. Tafiyar tsutsa na ji ana yi min a wuyana, da sauri na buɗe idanuwa tare da hantsila ƙasan gado har ina ɗan buge kaina na ɗago da sauri. Yanayin fuska na ya canja daga rara zuwa na mamaki. Da mamaki nake kallon su. Ni'ima ne da Sadiya. Zaune suke a gefen gadon suna kallo na. Na tsalle a kansu muna shewa. Sai da muka gama na zauna a gefen su na ce, "Me kuke yi a nan, 'yan mata?" Ni'ima ta ce, "Ziyara muka kawo, ko ba a ba mu dama ba ne?" Na ce, "Ni na isa in ce, amma fa da safe haka." Idanuna ya sauka kan agogo, ƙarfe 10:30. Sadiya ta yi murmushi ta ce, "Abinci fa muka kawo babban yaya." Na kalle su, "Abu?" Ni'ima ta ce, "To dawa fankaso ne da miyan taushe mai daɗi. Tashi ki zo ki ci kafin ya wuce." Na sauka daga kan gadon ina cewa yanzu kuwa toilet na shiga na yi brush, na fito na buɗe wardrobe na janyo baƙar BP jacket ɗina ta cotton na ɗora a kan vest ɗin da ke jikina. Na nannaɗe kitson da aka yi min na ɗaure da ribbon. Na saka hular beanie muka fito falon. Dama na san yara suna makaranta, don haka ban yi mamaki da na ga falon babu kowa ba. Sai da muka shiga sakan falo ne na ga Anti Mubina zaune a kan kujera.
Muka gaida ta ni da su Ni'ima da alamun suma sai lokacin suka gaisa. Ta amsa kamar ko da yaushe babu yabo babu fallasa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.